Al-Imam Shafi'i yana cewa ce duk wanda yake so Allah ya buɗa masa zuciyarsa, ya haskaka masa sasanni da ɓangarorin zuciyarsa, to ya lizimci abubuwa guda uku. Abu na farko, fa alaihi bi tarki ma la ya'nihi, yayi ƙoƙari ya bar abin da bai shafe shi ba. Kamar yadda manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Daga cikin abubuwan da ke bayyana saituwar addinin mutum da tsabtatuwar tunaninsa da miƙewan al'amuransa, to ya zama yana shagaltuwa da abin da shi ne yake maslaha da amfani gare shi, abin da ba business ɗinsa ba ya ƙyale shi. Da yawa daga cikin abin da ke kawo mana koma baya a cikin rayuwa yanzu, mun shagaltu da abin da ba shi ne mafi a'ala ba, mun shagaltu da abin da Allah ba zai tambaye ka da kai ba, mun shagaltu da abin da ba a kasa da kai ba, to me yasa za ka nemi a kwashe tare da kai? Mun fahimta? Kuma daga cikin matsalar da ita wannan mummunar ɗabi'ar take gadarwa ita ce duk lokacin da mutum ya tafiyar da tunanin shi da lokacin shi akan abin da bai da amfani, to dole ne ya zama ala hisabi abu mai amfani. Ma'ana zai kwafa makwafin abin da yake mai amfani ne, tunda ba zai yi ka yi haɗa abu biyu mai amfani da mara amfani a lokaci ɗaya. Bayan da za a yi kana firar wani kuma kana istighfari a lokacin. To, a lokacin da ya kamata ka yi istighfari ko ka karanta hadisi ko ka karanta aya ko kai wani abu mai amfani, sai ka shagaltu da yin mara amfani. To kaga atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ya zaka kwafa makwafin abin da yake mai amfani ka kwafe makwafin shi da mara amfani ko kuma wanda bai kai shi daraja ba, ballantana kuma abin da ma zai iya gadar maka da zunubi. Allah ya kare mu.
آمين.
Imam Shafi'i ya ce abu na biyu da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya kauce wa saɓan Allah. Saɓan Allah yana haifar da dattin zuciya, yana haifar da tsatsar zuciya, yana disashe hasken zuciya. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abu na uku, al-Imam Shafi'i yake cewa wa an yakuna bainaka wa baina rabbika khabi'a. Ka yi ƙoƙari ya kasance tsakaninka da mahaliccinka akwai khabi'a. Me ya khabi'a? Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, shine khabi'a.
يخرج الخبأ
Ƙwayar shuka da manomi yake tona ƙasa ya turbuɗe ta ya rufe, ai alkhaba'a kenan. Ko? To khabi'a wani aikin alkhairin da zaka tona ƙasa ka turbuɗe shi, ka ce sai a gobe kiyama ya Allah mu haɗu da shi. Ba don wani ya gani ya yabe ka ba, ba don a jinjina maka ba, ba don a ce wane ne ɗan wane, ba don a ce ai wane kaza, ba don a ce ya iya kaza, ya duk ba wannan ba. Ka turbuɗe shi, ka bari ku haɗu da shi a kabari ko kuma a filin kiyama. Wannan shi ake kira khabi'a. Da yawa daga cikin taimakon da Allah yake ma bayinsa, waɗanda muke ji a kissoshi, a ji cewa ga wani bawan Allah ko wani waliyin Allah, Allah ya kawo masa wani agaji ta inda bai tunani, so da yawa jama'a yana zuwa ne ta sanadiyyar khabi'a ko alkhabaya. Wani abu da ya yi gagarumin aiki ya ɓoye shi ba wanda ya sani. To, idan Allah ya taimaki mutum ya lizimci irin waɗannan ayyukan, to suna zama sanadiyyar haskakuwar zuciyarsa, suna zama sanadiyyar a kyautata alaƙarsa da mahallicinsa, suna zama sanadiyyar kare shi daga fitintunin zamani, sannan suna zama masa wani kariya da yake kare shi daga duk wata kalkashi ko kuɓewa ko ayaba da za a sa masa akan hanya domin ya tsare. Saboda ne, saboda tajara ma Allah, ya yi kasuwanci da Allah, ya nemi yardar Allah. Kuma ba yadda za a yi mutum ya nemi yardar Allah ya kasuwanci da Allah, Allah ya sanya yatsunsa kuma su ƙirga asara, ba zai yi ba.